أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، yau Laraba 25 ga watan Ramadan. A'a, Alhamis. Ban canja ba. Yau Alhamis 25 ga watan Ramadan, shekara 1445 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar 4 ga watan April, shekara 2024, shekara ta miladiya. To, kafin mu fara tafsiri da wannan People's Mega Farm Project da muke yi, wanda muke so kowane jiha ko kowane ma local government su haɗa kansu su yi wannan noma, ya zama wajibi kuma mu faɗakar da mutane kar su sa kuɗinsu a wurin mutanen da ba su yarda da su ba, domin yanzu 'yan 419 suna da yawa. Su tabbata wanda suka yarjejeniya irin wannan, suka yi rajista da su, mutane na amintattun mutane. Kuma in ka ba da kuɗinka, ka karɓi receipt, ka karɓi receipt a buga maka da sunan wannan cooperative society ɗin, domin ko da wani abu zai faru kana da shi. Allah ke gaya mana, ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuhu. Duka wani yarjejeniya da muke yi mu rubuta shi. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu taimakon shi. To, yau maganar fikihu wanda muke yi a cikin littafin Al-Akhdari, babun fi sahwi. Mawallafi ke cewa wa man tazakkara sirra aw al-jahra qabla ar-ruku' a'ad al-qira'a. Wanda ya tuno cewa fa karatu a asirce zai yi, sai kuma ya bayyana, ko ku a bayyane zai yi ya asirta, kafin ya yi ruku'u ya tuna haka, a'ad al-qira'a, ya sake karanta abun nan. In a bayyane ne ya karanta shi, to yi shi a asirce. In asirce ne, yi shi a bayyane kafin ya yi ruku'u. Fa in kana zalika fi sura wahdaha, in sura ce kadai ya yi mata wannan abun, ya bayyana inda ba a bayyanawa ko ya asirta inda ba a asirtawa, ita ce sura kadai, sura, a'adaha, ya sake wannan sura, wala sujuda alaihi, ba wani sujada zai yi in sura ce. To in Fatiha ce fa? Yau tambaya biyu ne. In Fatiha ce, me zai yi? Sannan kuma wa in fata bin ruku', in kuma ya riga ya ruku'u, in ya riga ya ruku'u, shi ma me zai yi?
Ga wannan.
Eh?
Na ce ga
Tambaya uku. Eh to, kamar uku ne, tambaya uku ne. Mutum ɗaya duk. Domin lokaci na karewa, tambaya na ƙara zafi.
Malam, idan ya manta ne a wurin bayyanawa ne sai ya asirta.
Eh.
Zai yi sujada.
Zai me?
Zai yi sujada.
In me?
Inda ya kamata ya bayyana a wurin karatun Fatiha.
Eh.
Sai ya je ya asirta.
Eh.
To zai yi sujada da.
A'a, tambaya da muka yi mun ce ai wanda yake ya asirta wurin bayyanawa ko ya bayyana wurin asirtawa, zai sake wannan karatun. To in wannan karatun da ya sake sura ce kawai, Zai sake karatun, amma babu sujudu sahu babu, dan sura ba mata sujudu sahu dan ita kadai ce. Amma in ya kasance in suran Fatiha ne fa, me zai yi?
Idan Fatiha ne, ya kamata ya asirta sai ya bayyana. To shi kuma wannan zai sujada ne kabliya.
Eh?
Kabliya.
A'a.
To malam, bai da
Mutum ne ya kamata ya asirta karatun Fatiha, sai ya yi shi a bayyane. Sai ya yi shi a bayyane.
Ya yi ƙari
kenan. Ya yi ƙari ne, ya yi ƙari ka yaƙi. To, kafin ya yi ruku'u ya gane a Fatihan nan asirce kamata ya yi ta, sai ta a bayyane. Kafin ya yi ruku'u, me zai yi? Eh?
Zai dawo ya yi ta a bayyane, tun da dama a bayyane ya kamata ya sai ya
Sai ya sake ta a me?
A bayyane.
Sannan me?
Sai ya sujada
Ya yi me?
Sai ya sujada ba'adiya.
Eh, ka ci wannan, ka ci number 1. Amma da taimako. To, in ya zama ya riga ya yi ruku'u fa?
In ya zama ya riga ya yi ruku'u, shi kenan sai ya ci gaba da sallar shi. Tunda ya riga ya yi ruku'u. Amma ya kasance kenan ya yi ragi a sallah. Da haka zai yi kabliya.
Zai me?
Kabliya tunda ya yi ragi.
Ba muka ce ya kace ya bayyana ne wurin asirtawa ba?
Eh.
Saboda ka ya ƙari. To in Fatiha ce me zai yi?
Idan Fatiha ce bai bayyana ba sai ya asirta kenan.
Ban ji ba.
Na ce a gurin bai bayyana ba sai asirta kenan.
Waye mai tambaya, waye mai ansa? Aka ce wa in fata bir ruku', wa in fata bir ruku' sawa'an kana min al-Fatiha aw as-sura wahdaha. Inda ya riga ya ruku'u, ya kamata ya Fatiha a bayyane ko ya ta asirce, ko ya ta asirce, ya kamata ya ta a bayyane. Amma ya riga ya ruku'u, ba maganan ya ce ya dawo ya sake. Amma in bai ruku'u ba, sai ya dawo. In ya dawo ya yi abin da zai yi, sai ba'diya. To amma in ya riga ya ruku'u, me zai yi?
Idan ya riga ya ruku'u, idan misali can kafin ya yi ruku'u, ya kamata ne ya bayyana sai ya asirta.
Ya kamata ya bayyana sai asirta.
Sai ya asirta.
To wani Me zai yi?
Kaga ya yi ragi. Sai ya kabliya.
Zai yi kabaliya. To in ɗayan ne fa akasin?
Idan kuma can bayyanawa ne, sai ya asirta. To shi kuma zai yi ba'diya.
A'a, in me? Na ƙarshen me kace?
Idan na ƙarshen misali.
Ya kamata ya asirta sai ya bayyana.
To zai yi ba'diya.
To in kuma ya kamata ya bayyana asirta sai ya me?
Sai ya kabliya.
To in sura ce fa, ba Fatiha ba?
Babu komai.
A'a, akwai. Akwai. Kai, kai. Waye zai ba da su raba kuɗin? Dan ya ci ɗaya. Wa alaikum salam.
Wa in fata idan ya riga ya yi.
Wa in fata bir ruku'i, eh?
Sajada bi tarki jahra qabla salam, sai sujada wannan kafin sallama. Wa tarki sirra ba'da salam. Saboda barin asirtawa sai ya bayan sallama, sujada bayan sallama. Sawa'an, babu bambanci, kana min al-Fatiha aw suratu wahdaha, ya kasance a cikin Fatiha ne.
Alawa. Ku raba, ku raba. A raba daidai. Kun ga su raba daidai, su raba daidai. To, kafin mu yi tafsiri, ga Malam Adamu Yakubu, wanda yake kwamiti memba ne na wannan masallaci shekaru masu yawa, zai yi ɗan bayani takaitacce. A'a, wani? A'a, tsaya ku ji tambaya guda.
Tambaya guda biyu ce, ta biyun kuma ma tambaya uku ce. To ya kamata a raba dukiyar nan. Eh?
An yanke hukunci kada a raba kuɗin, a ba kowa.
O, a ba kowa. Oh, to, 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 shikenan, alhamdulillah. A bashi, a bashi. Wato bayanin abinda yaron nan ya ce, wa in fata bin ruku', in mutum ya kamata ya bayyana sai ya asirta, ko ya kamata ya asirta sai ya bayyana, to bai fahimta ba sai lokacin da ya yi ruku, to sai aka ce sajada litarki jahri qabla salam. In abin da ya bari bayyanawa ne, to zai yi qabaliya. Wa litarki sirri ba'da salam, in kuma abun asirtawa ne ya bayyana, sai ba'diya, sawa'an kana min al-Fatiha aw sura wahdaha. Wanda ya kasance Fatiha ce ko sura ita kadai. Wato wanda ya mance ya karanta sura a bayyane, sai ya karanta ta asirce, sai ya ruku'u, to ya ci gaba da sallar shi. Tunda ya mance ne a asirce kamata ya karanta ta, ya karanta ta bayyane, sai ba'diya. In akasi ne kuma ya kabaliya. To kamar yadda muka ce, Malam Yakubu, bismillah, ku ba shi.
Zo ta nan.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Adamu. Na yi shekara 30 a cikin kwamiti ɗin wannan masallaci. Na yi ritaya. Dalilin da ya sa na so in yi address a yau ɗin nan shi ne, wato mahimmancin masa makarantar nan. Kullum abin da nake faɗa shi ne ina gode ma Allah, ina gode ma Allah. Idan rahamar Ubangiji ta kai ni aljanna, to ta hanyar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne, ta wannan masallaci.
Insha Allah. Allah taimaka.
Saboda haka shi yasa duk wani abu da ya faru, ya wanda ya ɗan raunana masallacin nan, hankali na tashi. Sai na ga ya kamata in ɗan rubuta tarihi abin da na gani a masallaci da cikin shekara 30 da suka wuce. Ba wai dai yi wani zargi ba ko dai yi wani abu a dai nuna abubuwan da suka faru domin a yi amfani da su a gyara. Shi yasa ne wannan rubutu na rubutu a garma in yi presenting wannan report. Ba wai zan gaya muku ba, zan ba da wannan report ne ga dokta. Daga baya za a diba, hukuma ta diba ta ga abin da ya kamata ta yi. Amma kafin lokacin akwai magana abu da nake so. Na farko, abubuwa biyu cikin shekaru 30 da suka tada mana hankali shine, na farko, 'yan Shi'a da suka zo suka masallaci suka ce su za su ƙwace nasu. Gwagwarmayar da muka yi a kotu da ko'ina, ba zan manta da wannan tashin hankali ba. Na biyu, tashin hankali, abin da ya tada mana hankali a masallacin nan shekaru 10 da suka wuce, wai aka kawo yara da gariyo guda 20, wai sun zo za su hana a yi sallar Juma'a, za su kashe mutane. Wannan abu ya tada mana hankali ƙwarai da gaske. Sai dai abubuwan kuma da suka yi man daɗi cikin shekaru 30 ɗin nan. Na farko shine appointment ɗin doctor. Ina cikin kwamiti mu huɗu da aka naɗa wanda muka yi interview, mun yi da Jafar Adams, mun yi da Said, mun yi da doctor. Muka yi recommending mutane uku, muka aika ma Sarkin Musulmai. To yadda aka bi abin, yadda aka ba mu hannu, muka yi inviting head of department na BUK da na ABU, suka zo muka zanna muka yi wannan abu, aka yi shi cikin ba tashin hankali, Allah ya sa mishi alheri. Gashi tun da aka yi wannan abu ba mu samu wata matsala ba. Sai na biyu, abin da ya man daɗi shi ne appointment ɗin wannan liman. Kamin lokacin an yi tashin hankali wanda ya ce muku an kawo yara da gariyo su yi kashe-kashe a masallacin nan. Amma Allah ya nufa aka zo aka yi kwamiti, muka zanna aka yi an tantance kowa, kowa application, aka diba application ɗin kowa, aka diba aka zaɓa. Wannan zaɓe da muka yi shi ne ya zama shi ne abun alheri a masallacin nan. Muka samu wannan liman, sannan masallacin nan bai taɓa samun development tun da aka yi masallacin nan bayan gina shi sai zuwan wannan bawan Allah. Kuma sannan aka samu hankalin kwance, babu hayaniya a masallacin nan. To waɗannan abubuwa su suka yi man daɗi, wani abubuwa kuma wanda suka tada maka wuce, amma lokaci ya wuce. Shi yasa na ga ya kamata in rubuta tarihin masallacin nan tun da Sardauna ya gina shi. Da ya gina shi 1963, ya ba Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. A lokacin Sheikh Masallacin da ya ce a tafi da shi. Sheikh Abubakar Gumi ya zo aka fara karatu ciki, ana yi, ana yi, ana yi, wanda har ya kawo mu yau har za mu iya cewa masallacin nan ya kai international standard. Karatun wannan tun tuni da ma is international, amma shi kanshi masallacin is international. To mun kawo matsayin da ya kamata masallacin da abubuwan da za a riƙa yi a riƙa bin ƙa'ida, a riƙa bin abin da ya kamata. Bai kamata a ci wannan hayaniya ba, don wallahi yadda mutane suka ɗauki matsayin masallacin nan, wallahi ba abin wasa ba ne. Ina roƙon ɗaliban makarantar nan, don Allah kowa wanda zai yi ƙoƙari, duk abin da zai gyara masallacin nan ko zai ɗaukaka masallacin nan, mu yi ƙoƙari mu yi sacrifice mu yi shi. Alhamdulillah.
To alhamdulillah. To na report ɗin. Wato to Allah ya saka ma da alheri. Alhamdulillah, barka da sannu ku dai. To Allah ya saka mishi da alheri. To malam ya ce a cikin Radul Azhan, ya ce thumma sa'ala su'ala inkarin wa tawbihin liman ya'budu ghayra Allah bighairi dalilin faqal. Wato bayan abin da ya gabata, yanzu Allah na tambaya tambaya ta inkari da kuma zargi ga wanda ke bauta wa wani Allah ba da wani dalili ba. Faqal afa hasiba alladhina kafaru an yattakhidhu ibadi, shin wayannan da suka kafirta suna tsammani za su riƙi bayina kal mala'ika wa Isa wa Uzair wa ghairihim min al makhluqat? Su riƙi bayin Allah kamar mala'ikun Allah bayin shi ne, Isa bawan Allah ne, Uzair bawan Allah ne, wa ghairihim da sauransu min al makhluqat, da wanda Allah ya halitta, za su riƙe su min duni auliya, baicin ni su ɗauke su abun arbaban alloli ko abun jibinta. Maf'ulun thani liyattakhidhu wa maf'ulun thani li ahasiba mahzuf ma'ana adhannu anna al-ittikhadh al-madhkur, suna tsammani riƙe wa'annan bayin na Allah la yughdibuni shay, bai bani bai sani hushi, wala uaqib alayhi kullan, koko yana suna tsammani bazan wato musu sakamakon koba da yin wannan abin da suka yi bai. Ai la yanbaghi wala yaliqa hadha al-husman, wato irin wannan tunani bai halatta ba, bai cancanta ba, kuma bai dace ma ba kai wannan tunani cewa ka riƙi wani, ka yi wa Allah kishiya, ka riƙi kuma bayin shi, ka riƙi bayin shi wata auliya baicin shi Allah. To kun ga nan mal ya ambaci mala'iku da Isa ibn Maryam da Uzair, domin Uzair Yahudu ne suke cewa Uzair ibn Allah, Nasara kuma suna cewa Isa ibn Allah, wayansu kuma mushrikin Arab suna bauta mala'iku, suna cewa ƴan Allah ne mata. To riƙon wani Allah da kiran wani ba Allah ba, ko da addu'a za ka yi, to da Allah za ka kira kawai. Domin Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, Allah na da sunaye mafi kyawun sunaye. Fad'uhu, wannan umarni ne, ku roki Allah da wayannan sunaye. Ina son yin ta'aliki na kan nan. Wato riƙon wani ka jibince shi cikin bayin Allah yana daga ciki ma ka kira shi, yana daga ciki ka ce dan Allah ne, yana daga ciki ka bauta mishi, yana daga ciki ka ɗauke shi daga matsayin da ba ciki ba. Misali da Allah ya ce Allah na da sunaye mafi kyawo, ku kira shi da su. Yanzu ma kana iya cewa ya Allah dan albarkan Almasihu kai mun kaza. Kana iya cewa haka? Ba za ka iya ba. Domin albarka Almasihu Allah ya ambace ta cikin Qur'ani da ya ce mana idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allah yubashshiruki bi kalimatin min ismihi almasih ibn Maryam wajihan fid dunya wal akhirati wa min al muqarrabin. Mai daraja duniya da lahira, kuma yana da wayanda suke kusa daga Allah. Isa alayhi salam yana da daraja, saboda haka ba za ka ce ya Allah dan darajan Almasihu kai mun kaza ba, domin ita wannan daraja halitta Allah ce, ko Allah ce? Ita wannan daraja Allah ce? To baka iya haɗa Allah da wani abu na mahalukin shi. Saboda haka sai dai ka ce ya Allah, wato don wani aiki da kai, ya Allah don so na da Isa Almasihu kai mun kaza.
Don son ka da kaza, wannan son ai kai ne ka aikata. Kamar ana yi wannan kiyasi ne malamai da ashabul ghar wanda suka shiga kogo, wanda kisan su ma'ruf cikin sahihaini. To amma ko da shi Qur'ani zahirin shi ya ce fad'uhu biha, kai roki Allah da sunayen shi mai kyau. Abubakar radiyallahu anhu.
Malam ya maimaita mana wannan. Allah dan so na da Isa.
Eh, kai mun kaza.
Eh, malam ya ƙara maimaita mana.
Wato akwai bambanci ka ce ya Allah dan darajar Isa, Isa na da daraja. Domin Allah ya ce wajihan fid dunya wal akhirati wa minal muqarrabin, ko bai da daraja? Kuma bai yana kusan da Allah ko? To wannan kusanci da wannan daraja ai halitta ce, ba za ka ce ma Allah dan Isa kai mun ba. Amma za ka yi cewa Allah dan so na da Isa, na kawo Isa ne na cire manzo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mutane su fahimci al'amarin. Don son ka da wannan kaza, ya Allah kai min kaza, to za ka iya yi wannan, domin mutum na iya roƙon Allah da aikin shi. Ya Allah dan azumin nan da muka yi kai mana kaza, ya Allah dan qiyamul layl nan da muka yi kaza, ya Allah dan umran nan, dan hajjin nan, dan wayan nan, dan sadakan nan da na yi, Allah kai mu duk wannan aikin kai kai shi. Amma ba za ka roƙi Allah da aikin wani ba. Ya Allah dan azumin da manzo Allah ya maka kai mun kaza, la, wannan nashi ne ba naka ba ne. Kun fahimci wannan abu? To yana da muhimmanci ƙwarai da gaske wurin addu'a. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace duka addu'an da zai yi, duka addu'ar da zai yi da sunayen Allah yake yi. Hatta bai yi da aikin shi, bai cewa ya Allah dan jihadin da ne maka, ya Allah dan dogewa da ne maka, dan Allah haƙuri da ne maka. Da Abubakar radiyallahu anhu ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah allimni du'a ad'uka bihi fi salati. Ya Ubangiji, ya manzon Allah, ka koya min wata addu'a da zan kai maka, zan kai addu'a da ita a cikin sallata. Qal qul, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahibin shi Abubakar, wanda yake afdal al-afdal umma banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kace Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira. Ya Ubangiji na, ni na zalunci kaina zalunci mai yawa, wala yaghfiru dhunuba illa ant, kuma ba mai gafarta zunubai sai kai, faghfir li maghfiratan min indik. Saboda Allah, saboda haka ka gafarta mu wata gafara daga wurinka, warhamni kuma kamar rahma, innaka antal ghafurur rahim, lalle kai mai yawan gafara ne mai yawan jinkai. Wannan innaka antal ghafurur rahim shine sunan Allah wanda ya amfani da shi, ya tawassali da shi wurin karɓar wannan addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, as-Siddiq ya tambaye shi ka gaya mun addu'a, sai ya ce mai ga addu'a da zaka yi. Bai ce ka ce ka yi addu'a domin darajar wane ba, domin girman wane, domin Alkur'ani, domin wannan, a'a, ka roƙi abin da kake so sai ka samu abin da ya dace cikin sunayen Allah ka ƙara da shi. Haka ake, ita ce sunna, shi ne aiki ya tafi a kan shi wanda ya kamata mutane su yi. Yana da kyau a tsaya akan nan a yi ma mutane bayani, domin shine tushen addini. Duka wanda ke ma Allah shirki da wani, wannan ɗin da yake mai shirki bawan Allah ne. Bayan Allah iri biyu ne, akwai bayan Allah salihai kamar mala'iku da Isa ibn Maryam da sauransu. Akwai kuma bayan Allah shaidannu. To wayansu ɗin koda da salihan mutane ne, baka da iko ka bauta wa Allah ka tara ka yi ma Allah tarayya da bayin shi. Sai dai kullum ka tsarkake Allah da ibada, ka tsarkake Allah da kira, ka tsarkake Allah wurin addu'a ka. Akwai wata sallah da ake yi ko wani hadith, hadithul a'ma. Wannan hadith masu hadisi sun ruwaito shi, wani mutum ne ake cewa ba san shi ba, makaho. Wanda ya ruwaito wannan Uthman bin Hanif, yana cikin sahabbai, ya ruwaito shi a hadisi cewa wani makaho ya zo a tan Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala ya Nabi Allah, ya annabin Allah, ud'u Allah an yu'afini, ka roki Allah ya warkar da ni daga wannan makauta. Fa qala in shita akharta dhalik, in kana so in jinkirtar da wannan addu'a sai daga baya, fa huwa afdal li akhiratika, wannan yafi maka alheri ran tashin kiyama, domin ka je da makautan ka yafi maka alheri. Wa in shi'ta da'awtu laka, in kuma kana so maka addu'a. Qala la, bal ud'u Allah li, a'a, kamar kai ma addu'a Allah ya warkar da ni.
Fa amarahu an yatawadda, ya ce je kai alwala, an yi sallar raka'atayn, je raka'a biyu, wa an yad'u bi hadha ad-du'a, kuma ya je wannan addu'a da za a aka rawaito ta, ya ce Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammad nabiyur rahma. Ya Allah, ina tambayanka kuma ina fuskantanka zuwa fuskanta zuwa gare ka da annabinka Muhammad nabiyur rahma, annabin rahma. Sai kuma ya zo ya ce ya Muhammad, inni atawajjahu bika ila rabbi, kai ya annabi, ina fuskanta da kai zuwa ubangiji na, fi hajaci, wannan haja ta, fataqdiya, saboda haka ka biya mu bukatan ta, wa tushaffi'ni fihi, kuma ka nemi ceto daga ka nemi ceto a cikin wannan buƙata, wa tushaffi fiya, kuma ka nemi ceto ni ma kaina. Qala fa kana yaqulu hadha mirara, wannan makaho ya dinga cewa haka da yawa. Thumma qala ba'd ahsibu ma fiha tushaffi'ni fihi. Qala fa fa'ala ar-rajulu fa bara'a, sai mutumin nan yayi wannan addu'a, fa bara'a, sai ya warke ya dawo yana gani. Wannan hadisin malaman hadisai sun kashe kashe biyu, amma na baya baya makaho ya zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah, annabi, kai mun addu'a Allah ya warkar da ni ka gani. Sai annabi a cikin yadda aka ruwaito cewa yana cewa Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammad, ina tambayan ka ya Allah, kuma ina fuskanta zuwa gare ka da annabinka. Kun ga yayi tawassuli da annabi a nan ko? Masu malaman da ke inganta wannan hadisin suna amfani da shi hujja cewa ana tawassali da annabi sallallahu alaihi wasallam, amma hujjar su ba za ta tsayu ba. Dan me? Dan hadisin nan bai inganta ba. Irin abun nan ne da nake ta muku bayani cewa daga baya wasu malamai za su yi tsoko hadisai waɗanda ba su inganta ba, su zo su inganta ta, kuma su zo su ɓata ma mutane ma aƙidarsu, kamar yadda za su ɓata ma mutane ibadarsu. Ta yaya wannan hadisin bai inganta ba? Na ɗaya, Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Abubakar ya tambayi annabi, kuma annabi ya koya mishi kai roƙo da sunayen Allah mafi kyawu. Wannan hadisi ingantacce ne, muttafaqun alaihi. Wannan hadisin nan da annabi aka shigo da tawassuli da annabi a ciki bai inganta ba. Ta yaya? Domin Abu Hanifa yana cewa in mutum ɗaya ko biyu suka ruwaito abu wanda yake ya gama gari, kowa ya kamata ya sani, to ba a karɓan wannan, daga ji ma ƙarya ne. Wannan Uthman bin Hanif shi kaɗai ya rawaito wannan hadisi cewa annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina ya warkar da makaho yana gani. Wannan labarin bai kamata kowa ya rawaito shi ba. Aisha, Abubakar, Umar, Uthman, ko ya kamata kowa ya rawaito? To duk ba su rawaito ba. Malik bai rawaito ba Muwatta, Bukhari bai rawaito ba Bukhari, Muslim bai rawaito ba Muslim. Su ne a imma waɗanda ke tantance hadisai, ba su rawaito wannan hadisin ba. Sannan kuma yana maganan cewa an wakkar da makaho yana gani. To abin da yasa ba za ka yi aiki da shi ba, domin babin aƙida ne, tunda bai tabbata ba. Hatta wanda ke cewa ya inganta shi, shi ma a shakka ne, tun daga wanda suka ce bai inganta ba. Bai halatta ka bauta wa Allah cikin abin da yake ana shakka a ciki. Don me? Domin Allah ne ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi mafi kyawun abin da ya sauka daga Ubangijinku. Abin da ya sauka daga Ubangijinku ma unzila ilaykum shine fad'uhu biha, ku roki Allah da sunayen shi. Saboda haka duk roƙonka ka sa sunayen Allah, kar ka sa ka ce bi jahin nabi aw tawajja ilayka da sunayen, kana sa wayo tawassuli da annabi, ka bari wannan ba hadisi bai inganta ba ne. Sannan wani abu, kai yau in a cikin addinin musulunci akwai wata addu'a da ke warkar da makafi, ya kamata a zo a samu musulmai da makafi? Ko ba gane tambayan ba?
Mun gane malam.
Kowa ya warke.
Nan babu. In ka tambaye su, wayan sun ce eh, wannan warkewan ne ai fi hayatin rasul, lokacin manzo Allah. Kuma sun yi wani, Ibn Kathir ma al-asaf ya rawaito a cikin tafsirin shi, law ja'uka, ya rawaito a cikin tafsirin shi cewa akwai wani yana so ya ga Usman bin Affan, amma aka hana shi ganin shi. Daga ƙarshe yana da buƙata da ya wannan addu'a, shi ma sai Usman bin Affan ya ce a zo da shi. Wato duk abin da muke hana ku kenan kullum, hadisai ku koma zuwa ga manya-manyan malamai yadda suka yi shi. Shi yasa kullum nake gaya muku, Uthman bin Affan dan Fodiyo a cikin Hisn al-Afham ya riga ya yanke hujja, ya ce musu duk hadisan nan da kuke gani, idza alimta hadha arafta anna kulla wahid min hadhihi al-madahib yura'i ma yuwafiqu madhhabahu fiha. Kowane daga mazhab Abu Hanifa, Ahmad, Shafi'i, Malik, cikin tekun hadisai suna ɗiban wanda ya dace da rariyarsu da mazhabinsu, amma ba duka suke amfani da shi ba. Saboda haka kai na ɗaya, in za ka yi aiki da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, farkon abu rariyar da ta zo maka daga magabata ita ce rariyarka, ita ce Allah zai maka hisabi, domin ita ce mafi kyawun abin da ya zo maka. Mu a ƙasar nan rariyar da ta zo mana ita ce rariyar malaman Madina da ita ke tantance wayannan hadisai. Saboda haka hadisan manzo Allah suna buƙatar a tantance su, a ɗauki wanda za a aiki da shi, a bar wanda ba aiki da shi. Wannan haka yake gaba ɗaya. Sannan babu wani mutum dole, kamar yadda Ibn Abi Laila yake faɗa, ya ce babu wani mutum da ya faƙihi mai fahimta sai ya ɗibi wasu hadisan ya bar wayansu. Shi yasa ku bar jin hore kunnen ku da suke yi, wayannan da suka kawo muna balbala a cikin ƙasa, suna ƙoƙarin ɗauke mutane daga fikihu. Ni na samu ɗaya daga cikin ɗaliban malam nan ya same ni a Makka tuntuni, ba zan faɗi sunan shi amma ya san. Ya ce mun shi tuntuni sun ƙona littattafansu na fikihu. Na ce me to da me kuke ibada? Sai ce a to ai ga kutubu sitta, kutubu tis'a, wanda suke kira littattafan hadisai guda tara, Bukhari da Muslim da kutubu tis'a, su suke amfani da shi. Na ce a'a, wannan kuskure ne, wayannan kutubul usuluddin ne. Sannan ba komai ne a cikin su sahihi ba, sai an sa rariya an tantance abin da ake aiki da shi, domin su ulama wal hadith kawai abin da suke yi aikin su inganta wanda ya inganta kawai, amma maganan aiki ba nasu ba ne. Bari ba ku misali a zamanin yanzu, wanda ya san jirgin sama yana da pilot, yana da kuma co-pilot ko? Sannan in babban jirgi ne yana da flight engineer. Flight engineer nan in an jirgi ya tashi, kafin ya tashi shi ke duba mitan komai, mai na nan, iska na nan, komai yana tafiya daidai. Domin in an ce pilot ya tsaya kula da wannan, za a iya ɗauki hankalin shi daga runway ya koma kuma yana kallon mita, zai kawo haɗari ko? Sai ka sauƙaƙe wa pilot, ga flight engineer, ku yi tashi tare da shi, yana duba maka wayannan kayayyakin, in ya ga wani abu ya gaya maka. To a addinin musulunci, ilimin addinin musulunci, faqihi shine pilot. In an ce faqihi ana nufi Abu Hanifa, ana nufi Malik, ana nufi Ahmad, ana nufi Shafi'i. Su ne a imma shugabanni. Akwai fuqaha banda su, amma ba shugabanni ba. A in an ce a imma, limamin fiqihu, su ne pilots na jirgin ilimin addinin musulunci. To su waye injiniyoyin? Injiniyoyin kana da ruwat qurra wanda suka ruwaito qira'a, kana da muhaddithin wanda suka ruwaito hadisi, kana da ashabul lugha irin su sabawi mutanen lugha wanda suke taimakawa faqihi wurin fitar da fikihu. Amma yau ka shigo jirgi kawai sai kaga flight engineer ya ji ya kaɗane kujerar pilot, shi zai tuka jirgi. To akwai matsala. To haka in ka ga muhaddis ya ɗane kujeran faqihi yana so ya ba da fatawa, ko mufassir ya ɗane kujeran faqihi, wannan labarin ba Ahmad bin Abubakar Gumi yake faɗan shi ba. Gobe insha Allah zan nuna muku masdar inda malamai suka faɗi haka. Ba ɗaukan fiqihu min al-muhaddith, ba karɓa min al-mufassirin da sauran luga arabiyya, ba karɓan fiqihu hannunsu, sai faqihi.
Domin shi faqih ya hada ulumul hadith, ya hada ulumul Qur'an, ya hada ulumul arabiyya, duka ake hadawa sai fita a cikin usulul fiqh. Kun fahimta? Saboda haka abin da yake faruwa da mutum ya ji yayi takhassusi, da yayi takhassusi sai tsammani iyakan takhassusin shi nan ne iyakan ilimi kuma iyakan hujja kenan. Wani suna ba da misali kamar kafinta ne. Shi kafinta domin ya saba buga kusa a bango ko da ya ga wani abu ya yi dan tozo sai ce maganin shi a me? A buga. Ba komai na ake bugawa. Domin ya karanta tafsir ko ya karanta qira'at ko ya karanta hadith ko ya karanta lugha arabiyya sai tsammani komai dole ya tafi akan shi. A'a, akwai wasu dalilai, sai an samu malamin da iya hada duka sannan ya zo ya fitar da hukunci. Kamar matarka yanzu ka siyo mata nama, ka siyo mata tumatir, ka siyo mai kuma magi, ka siyo mai man gyaɗa ko? To sai mai nama ya zo ya ce a'a ai shine abinci kawai, naman nan shine kai abinci. A'a kai nama akwai, in ba mai ma nama za ji daɗin shi, in ba gishiri za ji daɗin shi. To don Allah masu karanta irin ilimi da masu irin ilimin nan su bar rigima a cikin addinin musulunci. Don Allah mutane yanzu muna ƙoƙari mu iya taimama, mu iya alwala, mu iya gyara sallan mu in ta ɓaci, mu gyara azumin mu, mu gyara hajjin mu. Iyakan wannan buniyar Islam alame hamsin, iyakan shi mu tsira lafiya mu da Allah. Ba ma son balbala da hayaniya da rikici cikin addinin musulunci. Kuma haka addini ya zo da sauƙin shi, inna dina yusrun lan yushadda dina ahadun illa me ghalabahu. Shi yasa yanzu aka yi watsi da fikihu, abinda zai gyara muna alwala, ya gyara muna sallah, ya gyara muna abin nan. Yau ɗin nan azumin nan da ake yi, akwai wanda za su zo ana kiran sallah suna cin abinci bayan alfijiri ya fito suna cin abinci, su ce me mun samu hadisi. Kai hadisai nawa aka watsar da su? Malik kana idza shakka fi hadisin me tarahahu, yana da wata bola ya ajiye can sai ya jefa shi ciki. A'a to me mata sun yi me?
Su iya wanka, wankan janaba da haila duka su iya.
Ba su iya wankan janaba ba. Mace ma wata a ce mata shikenan ba azumi, in ta yi azumi, in ta sha sallah ma ba za ta, in ta sha azumi ba za ta rama azumi ba, ko mai shayarwa ba ciyarwa, irin dai abubuwa gashi nan babin fiqihu sun juya kai ya koma ƙasa ƙasa ya koma sama. Sannan inda su ne kuke muki musu wannan tambayoyin nan ba su iya bada ansa, ba su iya bada ansa. An ce wanda ya ƙara wani rukuni, misali sallah ce mai raka'a biyar ko? A mai raka'a huɗu kai, sai ya ta biyar ko? Ta biyar ɗin ya mance ne ko? Me zai yi? Badiya zai yi ko? Domin raka'a gaba ɗaya rukunin sallah ne ya ƙara. To wani ya maimaita Fatiha sau biyu. Kun san Fatiha ita ma farilla ce ko? To ya maimaita farilla sau biyu, me akan shi? Badiya. Eh, da gangan. A ta gangan ta ɓaci, amma ya mance fa. Da wato ina sunna muku wani lokaci ba hadisi ba ne zaka samu, fuqaha suke fitar da hukunci daga fiqihu. Falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu, dan su fahimta hankali. Allah ya yarda a ji a fiqihu, a ji a fahimce shi. Malaman nan sun je sun fahimce shi, sun warware, sun cire farilla, sun cire sunna, sun cire mustahabi, sun cire mubtalat, abin da ke mufsidat, abin da ke bata, duk sun cire, sun kare komai. Sai can wani yaro ya taso, wai shi a hum rijal wa nahnu rijal, shine suke yi. Saboda haka ba muna yi dan mu tozartar da su ba ne, muna gaya musu gaskiya ne su dawo daga wannan hanya. Sannan kuma duk wani muhaddith wanda ya fito bayan fiqhu ya daddale, shi ma yana da nashi rariyar tantance hadisai wurin aiki. Misali Ibn Hajar Shafi'i, Ibn Kathir Shafi'i, Ibn Abdul Barr Maliki, Ibn Rajab Hanbali, Az-Zaila'i Abu Hanifa, manya-manyan malaman hadisai duk suna da mazhabinsu. Amma yau ka ce wai kai a'a ba ruwanka da mazhab, kawai abin da kawai ka gani ya inganta a ra'ayinka, domin ingantawa ma ra'ayi ne.
Domin ba wahayi aka sauko ba. Sahabbai, kowane sahabbai yana da nashi hanyar da yake inganta hadisi. Wani sahabin in ka ce sahabbai ne fa, in ka ce qala rasul, sai ya kama kwalanka. Umar bin Khattab ya ce sai ka kawo shaidu, in ba haka bai ma bulala. Sai ka kawo shaidu, in ba haka ba in maka bulala. To kaga kenan shi na tabbatarwa sai da shaidu. Ashe ba zai karɓi maganar mutum ɗaya ba sai ya samu shaidu adalai biyu sun yi magana ke ba. Wani sahabin shi kuma kamar Aisha, da ka rawaito hadisi sai ta gitta shi akan Qur'ani. Da ta gitta shi akan Qur'ani, in ta ga bai su tafi ba sai ta ce ta ya batse da shi, domin Qur'ani ya yanke hujja. Kamar Ibn Abbas da yake cewa annabi ya ga Allah, ita ce duk wanda ya ce annabi ya ga Allah ya yi ma Allah babba ƙarya. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Ai gani ido bai iya riske Allah. Ta ƙaryata shi, ƙaryata shi ma ta yi gaba ɗaya, domin komai sai ta gita shi da me? Qur'ani. Malik yana cikin wanda suke gita kowane hadisi sai gita shi da Qur'ani. Kowa da nashi mazhabin. Wani kuma zai ce tunda aka kashe Usman zan karɓi hadisin da ake yi ka ake muka san shi kafin a kashe Usman, domin daga kashe Usman ƙarya kawai sai ta yi wa qala rasul, qala rasul, qala rasul, qala rasul. Yace ni ban karɓa wani hadisi sai wanda aka kafin a kashe, bayan fitina ba karɓan hadisi. Kowa da nashi mazhabin, kowa da nashi, ba wahayi aka yi musu ba. Saboda haka yau in ka ce wannan hadisin sahihi ne a ra'ayinka, to yaushe zaka lazamta mun ra'ayinka a kaina? Ta yaya? In kai kana ganin ra'ayin Malik, kana ganin ra'ayin Abu Hanifa bai dace ba, kai kana da wani wanda fi shi dacewa, to min babu aula ni ma in gana ka bai dace ba, ni ma ina da nawa. Ko ba haka ba? To kaga kenan shine ake kira wannan at-tasalsul, wa at-tasalsulu batil. Ni ma wanda ya zo ya ce bai yarda da nawa, to haka musulunci aka gina shi? La, dole mu yarda da na magabata, domin Allah ya ce wattabi ghayra sabilil mu'minina, masu bin hanya ba ta mu'minai ba. To tunda mu'minai sun tsaya haka ya daddale, dole mu bi nasu. Kamar wani ne ya zo ya ce zai karanta Qur'ani, ba ruwan shi da riwayat da qira'at, shi zai karanta shi ne inda ake lugha, lugatan zai karanta Qur'ani. Kaga ya kuskure. Dole sai ka karanta Qur'ani bi riwayatihi da qira'ar shi, dole. To Allah ya shirya da mu.
Akan makalla akwai matsala. Wato mutum an kula misali malamai gaba ɗaya manyan makarantun mu nan. Manyan malamai duka sun koma maganar fiqh, sun aje gefe guda. Kawai suna neman hadisai na falala, domin kullum karatun su kan falala hadisi.
Wato fada'il, mutane su san wani abu na fada'il. Kamar mutum ne yana da 'yan kuɗi kaɗan, yana da kuɗi kaɗan, ya karɓo albashin shi, sai yana wucewa sai ji mutane suna cewa kai, abincin da babu gishiri a cikin shi bai da daɗi. Ko akwai daɗi? Eh? Wato duk abincin da ba gishiri a ciki ba daɗi. Kun ga wannan hadisin, hadisin falalan gishiri ne ko? Ko ba haka ba? Hadisin falalan gishiri, cewa abincin da ba gishiri ba daɗi. Shikenan da ya samo ɗan albashin shi da ya je kasuwa, sai je siyo buhun gishiri, ya siyo loka ta shinkafa, domin bai ji falalan me, bai ji falalan shinkafa ba, bai ji hadisin ta ba, sai loka shinkafa, ya siyo buhun gishiri. To haka su mai amfani da falalolin hadisi a fikihu. Eh, an faɗa maka falalan shi, amma wurin amfani da shi ɗan haka ake ɗiba a sa, ba da yawa ba. Kun fahimta? Sai ka je ka kamar yanzu wannan aka ce umratun fi Ramadan ta'dilu hajjatan ma'i, yin umra a Ramadan tana da falala. Hadisi ne kamar gishiri, yana da daɗi, yana da kyau, yana da kyau, amma akwai abin da ya fi umra a Ramadan: fakku raqabatin aw it'amun fi yawmin yatiman dha maqraba aw miskinan. Wannan aya ce Qur'ani daga sama samawa ta sauko. Ba shakka in ka ɗauko kuɗi ka ba miskin, ba wani malamin da zai ce maka akwai shakka cewa baka da ladan wannan abu, babu shi. To amma ka je umra a Ramadan fa, wani malamin zai ce maka ai wannan hadisin ma ba na kowa da kowa ba ne, na Ummu Hani ne ko wasu ansar ne suka ce hadisin ma shi kanshi ba na kowa da kowa ba ne, ba na kowa da kowa ba ne. To kaga nan yau inda zaka samu masu kuɗin mu da miliyoyin mu da kuɗin da suka tafi da shi, Yin umra a Ramadan ɗin nan da zaka tara shi da yau ka ciyar da miskinai ko ka je asibiti ka taimaka wannan, to ladar da za su samu yafi waccan. Ibn Mubarak ya ba hajjin shi domin irin wannan yunwa, ya ba mutane, ya bar hajji. Ibn Mubarak babban tabi'i. To kun gani, saboda haka falalar ma in akwai falala a aiki, sai kuma ka koma fiqihu kaga ina take, ina ake saka ta a mizanin ta. In ba haka ba za ka zama mai sayan buhun gishiri. To inna a'tadna jahannama lil kafirin. To Allah ya ce lalle mun yi tattalin jahannama ga kafirai, haula'i wal ghairihim, da su da kuma wani su, nuzulan, wato wurin liyafa, ai hiya mu'iddatu lahum kal manzil, kamar wurin zama, al mu'id lil dayf, wanda aka shirya shi domin baki. Fil kalam, fa fil kalam, a cikin wannan magana, istihza bihim, Allah na izgile da su, wato duk wanda yake yana riƙon bayin Allah auliya, waliyan shi, ya bar bauta wa Allah, ya kiran su yana bauta musu, to wannan Allah sun ya mishi tattali na jahannama ran tashin kiyama, wa iyadu billah. Allah ya kare mu. To. To
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
To sai malam ya ce walan makanat ad-durus fi sura, da darasin da wannan sura ke koyarwa ta kasance, wato bayyana ta itina'ihi ta'ala, tana bayyana yanda Allah ya kula bi salihin, da salihan mutane, wa nasrihi lahum, yanda Allah ke taimakon salihai, wa khidlanihi lil kafirin, da kuma yanda Allah ke kin taimakon kafirai ad-dallin, batatu. Aqba alaiha bi bayan, yanzu zai zo da wani bayani al-kufr wa dalal, wato kafirci da kuma bata, wa jazai ashabihima, da kuma sa'an wato wanda yake ma'abotan bata da kuma kafirci. Shine Allah ya ce qul hal unabbi'ukum bil akhsarina amala, kace musu shin in ba ku labarin ga wanda suka fi hasaran ayyuka? Na ɗaya dai sun yi aikin amma sun hasara, yani at-tamyiz at-tabiq wa bainahum bi qawlihi, ko sune alladhina dalla sa'yuhum, wannan wayanda ayyukan su ya bace fi hayatid dunya, a rayuwar duniya, yani batala amaluhum, aikin su ya lalace, wa hum yahsabuna, su suna zato, yazunnuna annahum yuhsinuna sun'a, suna kyautata aiki, amalan yujazuna alaihi, suna amma ne Allah zai ba su lada. Wato wayanda suka fi hasaran aikin da suka yi, sun yi aiki, su ne wanda aikinsu ya lalace, ya ɓace a sa'ayi da suke yi a rayuwar duniya. Mai raya duniya ya mance da lahira, ko kuma mai tunanin lahira amma ya neme ta ba inda ake neman ta ba, wa hum yahsabuna, alhali suna tunanin cewa suna kyautata wannan aikin. To duk su ne suka fi wato a hasara a cikin wannan abun. Ashe kuna in mutum na so aikin shi zama karɓaɓɓe, kamar yadda mai risala ya ce aiki baya cika sai da imani, wato alƙaul bil imani ko bil amal, alƙaul al iman illa bil amal, baka cewa kai imani sai ka hada da aiki, wala qaulun wala amalun illa bin niyya. Haka nan magana da aikin ba sa cika sai da niyya mai kyau. Wala qaulun wala amalun wala niyyatun illa bi muwafaqati sunna, su kuma sai sun dace da sunnan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullum abin da zaka yi ka tsaya ya dace da sunnan Annabi Muhammad, to shine baka yi hasara ba. Amma wanda ya wani aiki ko na ibada ne, ba wai duniya ba, ba neman duniya ba, na ibada, amma ya kasance ba sunna ta tabbatar da shi ba, to yayi hasara, ya ɓata lokacin shi, ya ɓata abubuwan shi, kuma gashi an mayar mishi da aikin shi bai da lada. Allah ya kiyaye. Ulaika alladhina
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
To wa'annan su ne ɗaya ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim, su ne wanda suka kafirta da ayoyin Allah, bi dalail wa tauhidihi, abubuwan da suke nuna tauhidin Allah, cewa Allah shi kadai ne, min Qur'an wa ghairihi, da sun Qur'an da wani shi.
Wa liqa'ihi, kuma sun kafirta da cewa akwai ran da za su haɗu da Allah, bil ba'th, ran da Allah zai tada su, wal hisab, ai musu hisabi, wal iqab, kuma Allah zai azabta mutane. Fa habitat a'maluhum, saboda ayyukan su ta ɓaci gaba ɗaya, batalat. Fala nuqimu lahum yawm al-qiyamati wazna, kuma ba za mu tsayar musu a ranar tashin kiyama wani nauyi, ai naj'al lahum qadaran, wato Allah ba zai ba su wani, ba zai ba za musu skeli ba ma, su ba ma buƙatan sa musu skeli a gwada aiki mai kyau ko mara kyau, su kai tsaye sun ɓata aikin su. Kun san Allah da ya gaya mana wasu sahabbai da wasu abin nan a suratul An'am da wasu bayin Allah, ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Da sun shirki, wayannan annabawa ne, da abun nan da suke yi Allah ya ɓata aikin shi. Kuma ya gaya mana a Zumar, wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk wala takunanna min al-khasirin. Lalle an maka wahayi ya manzo Allah, wa ila alladhina min qablika, da wayanda suke gabaninka, la in ashrakta, in kai wa Allah shirki, la yahbatanna amaluka, aikin ka zai lalace gaba ɗaya, wa takunanna min khasirin, ka zama daga cikin masu hasara. Ashe in har annabi ana mai gargaɗi kada kai shirki, to kaifa? Saboda haka abin da za ka saka a gabanka shine don Allah ka ƙoƙari ka kare kanka, ka zo wa Allah bi qalbin salim, zuciya lafiyayya, babu shirki da wani abu da yake kama da shirki. Zalika jazaohum. To ya ce zalika, to wancan fa, ay al'amru alladhi dhukirta, wannan al'amari da aka ambata, min hubuti a'malihim, na cewa ayyukan su sun lalace, wa ghairihi, da wani shi, jazaohum shine sakamakon su, jahannama, jahannama bima kafaru, domin abin da suka kafirta, wattakhadhu ayati, kuma suka riƙe ayoyi na da rusuli da annabawa na huzwan, abun wato izgile, ay mahzuwan bihima. Thumma zakara jaza al-fariq al-muqabil, yanzu Allah zai ambace, zai gaya mana wannan ɓangare wanda ke fuskantar wayannan kafirai, wa hum salihun, su ne salihai, allazina amanu bi ayati Allah, wanda suka yi imani da ayoyin Allah, wa sadaqu, suka yadda da shi, suka yadda da manzannin shi, rasulahu, wa amilu bi muqtada shar, kuma suka yi aiki daidai abin da shari'a take wajabtawa, take buƙata. To yanzu su ne Allah zai magana da su. To Allah ya kai mu gobe sai mu ci gaba.
Insha Allah.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وفضائله, falalaji taamago, التسمية, innuki innde ceniiɗo, وتقديم اليمنى, fuɗɗirki nyaamo, على اليسرى, dow nano, وتقديم ظاهر الذراع, fuɗɗirki ɓaawo jungo muɗum, على باطنه, dow nder maggo, ومقدمه, fuɗɗira daga aran maggo, على مؤخره, yaaki re'irde maggo. To fuɗɗiri hoore kooli muɗum, wara soɓɓundu muɗum nden so'o to fuɗɗiri. Sawi wa nawaqiduhu, ko fiɓtata ɗum, ko wannata taamaki, كالوضوء, fuu ko wanni nangarɗam to wonni taamaki. ولا تصلى فريضتان, in juulata farlu ɗiɗum, بتيمم واحدة, e taamaki gooti. Ko nde julde to dey en farlu sey ta waɗaninde taamaki majje feere. ومن تيمم, ko moye taami, لفريضة, ngin juula julde nde en farlini dow muɗum, جاز له النوافل, to naafi dagake to muɗum, بعدها, ɓaawo o silmini daga farlu ɗum. Wa massul mushafi, nonnon o hoccay deftere mawndi, waɗɗawaafu, o wostoto suudu ceniiɗo, wattilawatu, o janngay e hoore ko o hocca deftere. In nawa zalika, to o haɓɓi aniya waɗgo non. Sarde ko ngatta, ko taamotoɗa, sey ta waɗi aniya, ta yottini julde, a hoccay deftere jannga, a wostoto suudu ceniiɗo kuma a janngay. Wattasalat bis salati, kuma kanki taamaki ta waɗeki no jottinirɗa sey ummoɗa nanga julde. Yiɗa ngaɗaki ndena julde.
Walam yukhrijil waqt, na dow wurtaaki carel. Wa jaza bitayammumi nafilatin, naafe dagake e taamaaki gooti. Ta taamaki ko ummoɗa ngaɗa naafe. Kullu ma zukira, fu ko en inni to ɓaawo, illa alfaridata, sey dai julde ko nde en falani dow maaɗa. Kayri ko nde ma waɗani taamaago. Wa man sallal isha'a, ko moye juuli julde nde en yottinirda julde isha won ɗon, bi tayammumin, e taamaaki, qama, o heɓi o ummo, li shafa'i, o juula shafa'i, wal watr, o juula wuturi, ba'daha, ɓaawo o silmini daga isha, min ghairi ta'khirin, amma to o neeɓa no o silminiri sey o ummo o wadda shafa'i makko, o wadda witiri makko. Ɓaawo ɗo hon julde makko waɗi e taamaaki goote, o hawta e farilla e shafa'i e wuturi. To inchallah ɗo mi daroto, sey to Allah laamiɗo yaari en jaango. Allah hawra ko moye wuro muɗum jam, Allah windana mo debbo men en baraji, Allah renana. Assalamu aleykum.